Shi ya koka masa halin da muke ciki. Wannan mutumin shine sanadiyan warakata.
Iko sai rabbani. Wato Allah ya bata lafiya.
Amin, amin.
Bayanin da nake so in muku, wato kamata ya a samu wani bawan Allah ko baiwa Allah ya riƙa zama da ita, yana hira da ita. A cikin hirar sai ya riƙa kiran sunaye na mutane daban-daban, irin wanda sunayen da aka fi sawa a can birni.
To, wato idan aka yi dace sai ya kasance cewa an ambaci sunan wanda ta sani.
Yawwa, alhamdulillah. Idan Allah ya sa a cikin irin waɗannan sunayen da za a riƙa kira mata, sai ka ji ta fara tuna wani abu wanda ta baro shi a baya. Sannan kuma wannan magani da zan baku yanzu, gashi. Kullum so ɗaya ake sha in an jiƙa. Yanzu in kuka je a je a jiƙa shi a tukunya mai kyau. Ta riƙa sha kullum so ɗaya.
To madalla.
Kullum so ɗaya za ta riƙa sha. Insha Allah za a samu waraka.
Allah ya saka da alheri. Mun gode, mun gode. To yanzu nawa za mu ba da wannan kuɗin magani?
Ai mu ba ma ansar kuɗin magani.
Ye?
Eh, ai ba ma ansar kuɗin magani, sai dai abin da zai iya faruwa a idan Allah ya sa ta warke, duk abin da Allah ya huwace za a ba mu sadaka, in muna nan ban nan garin ba, sai a zo a danƙa mana. Idan kuma an samu mun yi, saboda ka san me magani tafiye-tafiye, in an yi rashin sa'a kuma ba ma nan, sai a nemi wani bawan Allah a bashi sadaka, miskini ko kuma maraya. Eh, abinda za a yi kenan.
Malam, tun da muke yawon magani, neman magani, mu ba mu taɓa dace da samun wani wanda ya mana kwatankwacin abin da kai mana ba. Allah ya saka.
Allah ya bata lafiya.
Mun gode, mun gode.
Allah ya bata lafiya, Allah ya bata lafiya.
Dan yanzu haka ji nake a jikina malam, kaman bakuwa ta samu Mun ta samu lafiya.
Insha Allah, insha Allah. Insha Allah.
Allah ya saka da Allah ya sa a gama lafiya.
Amin, amin. Amin.
Allah ya datar da mu.
Sannu kin ji?
Allah ya datar da mu.
Sannu.
Allah ya datar.
Allah ya baki lafiya. To madalla.
Mahaifin Salisu yana rasuwa na ɗaura aure. Wata wata ba kawai sai na ɗaura aure da mijina na nan gidan. Haihuwa ta huɗu, ‘ya'yana biyu mata da Karimatu ɗaya kuma ko suna ba a yi ba ta koma. ‘Ya'yana biyu maza da Muhammadu da Abdullahi, shi kuma shekararsa 7 ya mutu ya banni.
Abdullahi?
Eh, Abdullahi.
Ni ko kamar na san wannan sunan.
To a ina zaki san shi? Ke kina binni, mu muna ƙauye.
Na san shi mana inna. Abdullahi ɗana ne, ba ɗanki ba ne inna. Nawa ne. Gani nan da shi. Da mahaifin shi a cikin mota. Za mu yi tafiya? Ina yake inna? Ina Abdullahi?
Sai na ga kamar jiya jiya ne abin ya faru. Sai na fara kiran Alhaji Abdul, Alhaji Abdul, saboda lokacin da abin ya faru lalle muna tare da su. Mutanen suka yi ƙoƙarin natsa ni, suka tabbatar cewa lallai hankalina ya dawo jikina. Daga nan sai na kwashe dukkan labarin tarihina na faɗa musu. Ko da suka faɗa min cewa sama da shekara 20 kenan ina cikin wannan ƙauyen, na yi mamaki. Yau ne na faɗa ma mai masauki na don Allah ya taimaka ya rako ni nan gidan naku, saboda ku kaɗai ne kawai zan iya gani in tuno da rayuwana na baya, sannan kuma ku kaɗai ne za ku iya bani labarin mijina da ɗana. Har tsawon gidanku na je, ko da Allah ya sa na je, sai na tarar da wani bawan Allah, sai ya ce lallai gidan Alhaji ne, amma yanzu shi yake haya a cikin gidan. Daga nan ya kawo mu wani gida na Alhaji, sai aka haɗa ni da wata baiwar Allah, shi ne ta kawo ni nan wurinku. Allahu akbar.
Ashe Alhaji ya riga mu gidan gaskiya. Allah ya ji kanka Alhaji. Allah ya gafarta maka Alhaji. Kamar jiya jiya nan nake tare da Alhaji. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allahu akbar. Ashe albishir ɗin da zai zo kunne na kenan. Saboda rashin da na yi. Ashe mahaifiyata ce za ta dawo gare ni. Allah na gode maka. Allah na gode.
Dawo da hawo.
Ga jikan kina. Ke ma ki ga ki fara ganin albishir.
Ikon Allah.
Wannan shine ɗan da Zinatu da Abdul suka haifa.
Zinatu da Abdul. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma an tafka babban kuskure. Ko da yake laifina ne, ni ne ban sanar da ku ba.
Me ya faru ne, Hajiya Aisha?
Wani al'amari ne ya faru a baya. Amma laifina ne. A gafarce ni.
Zinatu tana da wata 1 a duniya matsalar ta fara faruwa. Lokacin Abdul yana da shekara 1.5. A wani dare kukan da Zinatu take ta zubawa cikin dare shi ya tashe ni a bacci, kuma kukan ya yawaita, ta ƙi tsayawa da kukan. A lokacin kuma mazajenmu ba sa gari.
Subhanallahi. Ba ruwan nono?
Babu. In ban da ma abin yaro, duk abin da ka samu idan kana jin yunwa ai karɓa za ka yi ko?
To ai wayansu ma bai kai zuwa can ba. Ba ni sai dan Allah.
Ni kan dai ban san ya zan yi ba.
Kawai ki tashi mu tafi asibiti. Ta yiwu akwai abin da za su bata mu samu sauƙin wannan lamarin. Ba za mu zauna muna ganin tana ta kuka ba.
Ni ma da tunanin asibitin na kwana jiya. Saboda ba abin da ta samu tun jiya daga jikina. Kuma ta ƙi karɓar madara.
Ba ɓata lokaci, ta sai da abinci. Ba za mu zauna muna ganin tana kukan yunwa ba. Shiga ki ɗauko Abdul mu je asibiti.
Aisha, ya na ga ƙwalla daga idanuwanki?
Aiko, ba ƙaramin abu ba ne wannan Bilki. Yunwa mugun abu ne. Ki ji yadda yarinyar take tsara kuka kamar ana cire ranta. Dole da damu.
Haba Aisha. Yawancin jarirai suna fama da irin wannan matsala. Kar ki manta fa. Ki yi haƙuri. Ya za mu yi? Ki yi haƙuri don Allah. Ina zuwa bari in fito.
Shiru Zinatu.
Na fa gaji. Kin san wani abu?
A'a.
Wato har muka gama motsa jikin nan, Umar ya banki yake kawai.
To.
To ai kin san zaman mu a gidan nan ba ƙaramin taimakon juna ba ne ba.
Haka ne.
Amma fa sai lokacin da wani sanadi ya zo kuma aka rabu da juna sannan za a ji ba daɗi.
Insha Allah ma ana tare ba za a rabu ba.
Gaskiya ne. To amma fa sai an yi biris da irin zantuttukan shedanu. Domin fa kin san akwai shedanu da yawa a cikin mutane wanda suke yawo ko ina su ga inda ake zumunci da taimakon juna su shiga su lalata.
To Allah ya raba mu da su.
Amin. Za ka fa mutumin Abdul yana wajen Umar.
Wallahi ka san an da ɗaya ai.
Haka ne.
Kin ga mutuniyar ki sai shirara bacci take.
Wallahi alhamdulillah mun yi sa'a. Ta koshi abinta sai bacci.
Kin ga ashe bata da fitina. Kwanan nan tana samun ruwan nono ta sha ta ƙoshi har ta bashi.
Wallahi kin ga ni gani nake ba kamar tafi yayan ta haƙuri.
Saboda shi yayan sai ya ƙoshi yake tsara tsiyarsa.
A karki yi wa babana haka dan shi ba shi da fitina.
Ai gaskiya na faɗa miki. Hakan take.
Ke dai haka dai kike so, kina so ke wannan a babana.
Sai dai muna murna an rabu da matsala, bai wuce wata guda ba sai matsalar sake dawowa sabuwa ba kamar na baya ba. Nono ne ya ragu baya isar ta sosai. Ta rame, ta ƙanjame, ta ci gaba da ƙananan kuka.
Ni dai a gaskiya bana so ki je gurin mai maganin gargajiyar nan. Zabari kika yi muka koma asibiti da ya fi mana.
Ki bari kawai na je Aisha. Wannan mutumin an ce ya ƙware wajen ba da magunguna, musamman ma irin matsalar nan tawa.
To, da kin bare zuwa yamma sai in raka ki sai mu je mu bibbiyu. Kin ga yanzu mijina baya nan, kuma ya ce min yana hanyar dawowa, kar ya dawo bai same ni ba.
Ba komai Aisha, ki zauna kawai, ni zan tafi yanzu, zan dawo, ba daɗewa zan yi.
To maman Zinat, Allah ya ba da sa, Allah ya kiyaye hanya, sai kun dawo.
Aisha, ban ga abin damuwa ba, da har za ki ɗauki wannan damuwa ki ƙaƙaba ta a zuciyarki. Kada ki manta da cewa yara da yawa suna samun irin wannan matsala kuma su tsallake. Tunda har Allah ya sa akwai madara, me zai hana ta daure ta dinga bata madara? In dai tana dan bata madaran nan, a hankali za ta saba da shiga madaran nan fa, kuma komai zai zo ya wuce insha Allah.
Yunwa ba daɗi ne baban Zinat. Kuma ka gani abin da yake ban tausayi da yarinyar nan bata karɓi madaran ba ma. Shi yasa.
To ya za a yi? Yara fa da yawa sun haɗu da irin wannan matsalar kuma sun tsallake.
A Umar, wannan yarinyar da a ce madara ta fara ɗanɗanawa da da sauƙi. Amma yarinya ta saba da nonon uwarta, daga baya ya kafe. Kuma ka san cewar nonon uwa fa ya fi madarar nan. Ina mai tabbatar maka da cewa wallahi duk yanda bature ya kai ga gyara madara ba kamar nonon uwa ba. Saboda shi daga Allah yake.
To tun da dai Allah ya sa yarinya ba ta karɓi madaran nan ba, dole haka za ta dinga ƙoƙari tana bata madaran nan ko komai zai zo ya wuce insha Allah. Kuma ka ji fa, babu yadda ban yi da ita ba, ta yi haƙuri, ta ci gaba ɗora ta akan wannan madarar. Ta dage min allambar wa ita sai ta je wajen maganin gargajiya. Tun jiya take ce min sai ta je wajen mai maganin gargajiya, na ce mata to ta je.
Allah ya kyauta. Amma ta sai tafiya.
To, dama na ce ina so na tambaye ka. Ina so na ɗan yi ziyarce-ziyarce kafin ka dawo.
Wannan ai ba matsala ba ne ba matata. Ai na amince da ki, na san cewar ba yadda za a yi ki aikata wani abu a bayan idona wanda yake na ba daidai ba. Ba matsala, duk inda kika ga za ki iya sa ƙafarki ki je, na yarje miki.
Na gode.
Mu je.
Yau.
Ni dai ina ganin haka halittata take. Babu abin da zai mu. Allah sarki Zinat. Ke kuma haka ƙaddarar ki take. Yunwa ce za ta yi ajalinki. Da ci, da sha, da arziki a gidanku, amma duk a banza.
Haba Bilki, kai ki kauce hanya mana. Ba abin da zai same ta. Za ta rayu.
Ta yaya Aisha? Kina ganin bai fi cikin cokali uku take samu daga jikina ba. Idan na nufo ta da madara, yunƙurin amai take yi. Yarinya sai ƙarewa take yi. Ta yaya?
Ba ni ita. Insha Allah za ki rayu Zinat. Mutuwa ba zai yi ajalinki ba. Sai dai in wani abu.
Sarki Abdul, kana kwance a buka kana ta bacci cikin ƙoshin lafiya. Ga 'yar uwarka can tana ta kuka saboda yunwa.
Na jima da wannan ƙudurin a raina, amma a ranar da muka sha kuka ni da Bilkisu game da matsalar Zinatu, sai na yanke hukunci, amma kan na aikata ba daidai ba. Washe gari sai na ziyarci wani malami don na yi masa tambaya akan abin da nake son na aikata.
Kullum cikin damuwa muke. Da tausayinta nake kwana, da tausayinta nake tashi. Saboda tausayin yarinyar nan ba na iya kallon ta, malam. To shi yasa na ce bari na zo na yi tambaya, shin zan iya shayar da ita duk da cewa ba mahaifiyarta ba ce ni?
Amma ku baiwa Allah, idan kin yi haka, kin taimaka wa uwar yarinyar kuma kin taimaka wa yarinyar. Domin idan aka duba a tarihi, manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ba duka shekarun shayar da shi ne mahaifiyarsa ta shayar da shi ba. Mahaifiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta shayar da shi ne yan wasu kwanuka yan kaɗan. Sannan sai kuyanga Abalahab, wacce Abalahab ya yanta ta saboda murnar haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ita ma ta shayar da manzon Allah. Sannan kuma sai Halimatu Sa'adiyya, ita ce ta shayar da Annabi sallallahu alaihi wasallama har tsawon shekara 2 zuwa yayansa. Sai dai amma su Laraba a wancan zamanin, idan an yi musu haihuwa, suna bayar da 'ya'yansu ne ga mutanen ƙauye su shayar musu da 'ya'yansu har zuwa yaye. Hikimar hakan kuwa shine ɗan da aka shayar da shi a ƙauye yana tashi da fikira, yana tashi da ƙwazo, yana tashi da tarbiyya, ta ganin girman mutane. Saboda haka ne aka kai Sayyidina Rasulullahi wajen Halimatu Sa'adiya ta shayar da shi har tsawon shekaru guda 2 zuwa yayansa. Wannan shine abin da ya faru.
Alhamdulillahi malam. Na gode.
Shikenan, ba komai. Amma dole fa ki sanar da mijinki faruwar wannan al'amarin.
In sanar da mijina, malam?
Mijinki ba zai da ba ne?
Insha Allahu ma zai amince.
To in ya amince ai shikenan, babu wani abu.
To malam. Ga goro nan, amma ba shi da yawa.
Ni malamin sunna ne, ba na karɓar kafin alƙalami, domin ni ba ɗan bori ba ne ko boka, saboda ka ba zan karɓa ba.
Ba komai malam, hadiya ce, kai haƙuri ka karɓa.
Shikenan, tunda hadiya ce, na gode.
To masha Allah. Malam.
Na gode. To Allah ya kiyaye.
Malam, ni zan koma.
To Allah ya tsare.
Saka da alkhairi.
Amin, amin, amin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malama, wa ki zo?
In zo?
Eh.
In ji wa?
In ji babana.
Na ji dai ba wani abu.
Wallahi ban sani ba.
To.
A lokacin sai tsoro ya kama ni, sai na fara tunanin ko malam ya tuna da wani karatu ne da zai hana ni shayar da Zinatu? Fara'ar da ke kan fuskata sai ta gushe, jikina ya sanyi, sai na koma gidan malam kamar zan yi kuka.
Wa alaikum assalam. Ya Aisha ce. Sannu da zuwa. Malama Aisha ce.
Eh malam. Ka aika in kira ni. Allah dai ya sa ba wani aya ko hadisi ka tuna da zai warware karatun da ka karantar da ni ɗazun ba.
Ko alama. Bayan kin tafi ne, sai na tunani da wasu sharuɗa da suke kewaye akan sha'anin matar da ta shayar da ɗan wata ba nata ba. Abbara'a, shayarwa a cikin addinin Musulunci Babi guda take da shi. A cikin Suratun Nisa'i aya ta 23 Allah ya wannan bayani. Allah subhanahu wata'ala ya kasa matan nan kaso uku. Na farko, wanda suka haɗa jini ɗaya da ita. Misali, uwa, ya, ƙannan mutum mata wanda suka haɗa uwa ɗaya da shi ko wanda suka haɗa uba ɗaya da su. Ƙanwar mahaifin mutum ko ƙanwar mahaifiyar mutum ko ‘ya'yan da matar mutum ta shayar. Ma'ana shine hukuncin da muke magana akai naki na bara'a, wato na shayarwa. Sannan sai na biyu, matar da ta shayar da mutum haramun ne ya aure ta, ko ita ko ‘ya'yanta ko ‘ya'yan da ta shayar na wani gidan kamar inda ta shayar da shi. Sannan in kina ganewa, sai kashi na uku a wajen auratayya. Haramun ne mutum ya auri mahaifiyar matarsa ko kuma ƙanwar matarsa, matsawar yana tare da yar ba zai haɗa su ba, sai dai idan sun rabu. Sannan kuma haramun ne mutum ya auri ‘ya'yan matarsa, ma'ana agolansa, matsawar dai ya yi kwanan aure da uwarsu ko da sau ɗaya ne.
Allahu Akbar.
To kin ga anan hukuncin yana nunawa in kika shayar da wannan yarinya ta haramta a wajen ‘ya'yanki maza, ta haramta a wajen waɗanda kika shayar da su nono kamar inda kika shayar da ita. Sannan shayar wannan fa ba sai lalle an ta sha an ta sha an ta sha ba, ko da tsotso ɗaya ne suka yi, kamar yadda Abu Muhammad mai risala yake cewa masatan tsotsa ɗaya ta nono ƙwaya ɗaya, au masata ne ko tsotsa biyu ta nono kawai inda ya shiga cikin yaro, to ya haramtar da aure a tsakanin uwar da ta shayar da shi, ya haramtar da aure a tsakanin 'ya'yan da za ta haifa maza da kuma waɗanda ta shayar. Amma Abu Muhammad ya sake cewa sai dai malamai sun ce in an sha nonon ba'adal hauli, ma'ana in jaririn ya sha nonon bayan yaye ya sha nonon masatan tsotsa ɗaya ko tsotsa biyu ko kuma isha da yawa, to wannan ba zai hana aure a tsakaninsu ba. Dalili, saboda jikinsa da ɓargonsa sun yi ƙarfi, tsokar jikinsa ta yi ƙarfi, wannan nonon ba zai iya gina jikinsa ba, don haka ba uwarsa ba ce.
To malam, amma ƙannenta fa?
Ƙannan wacce kika shayar za su iya auren 'ya'yanki. Hujja shine su ai ba su sha nononki ba. Abin da ya haramta aure tsakanin 'yar da kika shayar da ɗan da kika haifa, ai saboda ya sha nononki. Su kuma ƙannanta ai ba su sha nononki ba. Tunda ba su sha nononki ba, ai dara'a ba ta shigo ba, shayarwa ba ta shigo ba, don haka akwai aure a tsakaninsu.
Shikenan malam, ina ƙara godiya da ka ƙara aika aka kira ni, saboda gaskiya ban san wannan karatun ba.
Eh, gaskiya ne. To kuma ɗan hasken da zan ƙara miki shi ne, kada ki ji an ce babu aure a tsakaninsu, ki ɗauka cewa kuma akwai gado a tsakaninsu. Babu gado a tsakaninsu, babu tawarisi, ‘yan uwa ne su yana zara'ati, ‘yan uwa ne na shayarwa. Amma dukkanin wata tarbiyya da ake wa ɗan uwa to za su iya yi a tsakaninsu, amma babu gado.
Na'am. Allah saka da alheri malam. To zan koma malam.
Yawa, ba wani abu.
Na gode sosai. Sannu Allah bar zumunci.
Allah ya kiyaye. Mako baiwa Allah, idan kin yi haka, kin taimaka wa uwar yarinyar kuma kin taimaka wa yarinyar. Domin Idan aka duba a tarihi, manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ba duka shekarun shayar da shi ne mahaifiyarsa ta shayar da shi ba. Mahaifiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta shayar da shi ne in wasu kwanuka ɗan kaɗan.
Tun da na dawo nake so na fara. Amma saboda baka nan, bari na jira sai ka dawo saboda na sanar da kai. Amma ni dai dan Allah ki amince min saboda mu taimaki yarinyar nan.
Ai wato Aisha, ba kya buƙatar ki sai kin jira ni. Da Abdul da Zinat ai duk ɗaya ne a wajenmu. In dai kina ganin cewar zai wadace su su biyu, babu matsala. Ni dai fata na Allah ya sa ta karɓa.
Insha Allah za ta karɓa. Kuma ai ina ga zai ishe su.
Allah sarki. Yanzu dai kenan Zinat ta zama kamar 'yanmu.
Wallahi har na ji na ƙara santa a cikin zuciyata.
Kamar kukanta nake ji.
Eh kuwa. Ka ji ko? Wallahi tunda ta fara wannan kukan har garin Allah ya waye tana kan yin wannan kukan.
Sarki. To kina ganin kuwa ba za mu sanar da su ba?
Mu sanar da su? Gaskiya. Inda za ka fi shawara na mu bar wannan abu tsakaninmu, ni da kaina zan dinga ɗan amfani da dabarar da Allah ya bani in dinga ɗauko ta ina bata wannan nono har ta zo ta fara karɓan kunu.
To, babu komai. Tunda kina ganin zaki iya, Allah ya ba da sa'a.
Amin. Na ji kukan ya fara ƙaruwa, bari in je. Wayyo Allah.
Wannan kukan lokaci ba zuwa lokaci ba. Shi yasa na fi jin daɗi a ce na yi tafiya. Amma ba zai yiwu ba. Ba zan iya tsallake kafata in bar yarinyar nan tana kuka a cikin wannan yanayin ba.
Allah sarki. To ni bari in shiga in leƙa ta. Sarki, lafiya yau kuma?
Ai na zata ba sai kin zo ba. Tunda abin kullum ne ba rana ɗaya ba. Kawai ki je ki baccin ki.
Haba. Ai matsalar nan dukkan mu ya shafa. Ya za a yi ke baki yi bacci ba, ni kuma na je na kwanta na yi bacci? Na miki adalci? Ga su nan fa dukkan su yanzu a falo na sun zauna yanzu za su fara sabon hira. Ni ko sai in kwanta in yi bacci. Kawo ta. Ki shiru Zina. Ina kamar zan je in lallashi ta ko za ta iya yin shiru. Shi yasa.
To shikenan.
Yi shiru.
Na ji ta yi shiru. Ina ta mamaki.
Ni fa shiru kawai na muku. Wallahi na yi zaton cewa ma su ma ta yi. Shi yasa kawai na ja bakina na muku shiru.
A'a wallahi ba komai. Addu'a ne mata na shafa mata sai na mata glucose shikenan sai ta fara bacci abin ta ta tana ta bacci kusa da ɗan uwanta.
To alhamdulillah.
Allah sarki. To ko da ma saboda rashin haɗa su ne yasa take ta wannan kukan.
To ai gani nake yi, me zai hana dinga haɗa su? Tunda yaran ina tunanin an haɗa su suna samun jituwa, me zai hana haɗa su dinga kwana waje ɗaya kawai?
Ai ku da yayi kyau.
A ya haka? Haba. Yaran nan fa ƙanana ne, amma tun daga yanzu kun fara yi musu shishigi a cikin rayuwarsu?
Ok, yanzu zaka nuna mana halinka kenan. To bari in gaya ma. Abdallah dai ɗana ne, kuma ni ne a haƙƙin wanda ya kamata ya zaɓa mai matar da zai aura. Ina so ka sani a cikin yaran nan guda biyu, ni zan zaɓa ma Abdallah matar da zai aura.
Ai gaskiya ne, ni ba ga laifin haka ba.
Kina da gaya mai.
Tana ta bacci abinta.
Eh wallahi. Yanzu kin san me? Kyale ta ta kwanta abinta. Idan ya so can an jima da daddare in ta yi motsi sai in hana ta ɗan tsotsa abin ta samu. Ko?
To shikenan.
Kyauta.
Ni bari tashi da shiga ciki ko?
Allah ma.
In kun gama bacci nake ji kai.
To. Sai da safe.
Saboda tsananin tausayi da rashin son kukan yara da bana so, na raka fakon idon Balki ina shayar da yarinyar nan. Wata rana har Balki take cewa yarinyar nan yanzu ba ta rigima. A haka Allah yake ta rufa min asiri har lokacin da aka fara bata madara ta fara sha.
A haka a haka cikin dabaru da ɓuya na ci gaba da shayar da Zinatu. A haka har ta fara canzawa, ta yi ƙiba, kowa na mamakin yadda ta samu lafiya, amma ni da baban Abdul mun san komai.
Ashe ma ta haƙura ta yi shiru.
Eh wallahi.
Na kin ga kamar bacci take ba. Aisha, Baki lura kwanan nan Zinat ta rage yawan koke-koken nan nata ba?
Na'am.
Ni gani nake watakila kawai ta sadu da ne da abin da take samu.
Gaskiya kan kwana biyun nan dai ta daina koke-koke na take yi.
Ai gwanda ta haƙura dan ya fiye mata.
Gashi tana ta baccinta abinta.
Sai baccinta take.
Yar albarka.
Bari an aje ta in je in karasa abin da nake tunda ta samu ta yi bacci ko?
Ba matsala. Wallahi. Ni bari ci gaba da kallo.
Na yi kuskure, sai dai Allah ya gafarta mu. Gashi kuskuren da na yi ya sa an ɗaura auren da Allah ya haramta. Ku yafe mu, ku gafarce ni.
Allahu akbar. Allah kai ne Allah. Tabbas Allah kana ji, kana gani. Kuma kake canza komai a lokacin da ka so. Ba mai iya maka Allah.
Zinatu!
A'a, Alhaji. Ku dakata. Bari in je in same ta lallashe ta.
Ha, ina kai da baka da lafiya?
Babu.
Waye Nasir kuma?
Mutumin da na baka labarin shi, wanda ya yaudare ni, ya zalunce ni, ya cuce ni. Kuma shine baban jaririn nan.
Ki rufa mana asiri. Kar ki tona mana asiri, ki bar zancen.
Ashe zan sake ganin ki a duniya. Na jima ina neman ki. In nemi gafarar ki dan Allah dan Annabi ki yafe mu. Ki gafarta min laifin da na miki a rayuwa da Allah.
Ba zan taɓa yafe maka ba har abada. Saboda abin da ka yi mini shi ya zamo sanadiyar lalacewar rayuwata. Gashi yana dab da ya zama sanadiyar ajalina.
A yanzu babu abin da nake farauta a rayuwata irin neman gafara.
Ko mahalicci na ya san cewa na yi nadama, kuma na tabbata cewa zai gafarta mu. Babu irin jarabawar da ban gani ba a duniya. Na shiga hali kala-kala na kunci a rayuwata. A ƙarshe har zuwa ne aka man haddi, aka man bulala yadda addinin musulunci ya tanada a shari'a. Allah ki yafe mu. Ki yafe min dan Allah dan Annabi. Duk a cikin abubuwan da na yi a duniya, babu abin da nake tuna hankali na ya tashi in kasa sukuni irin ki. Ki gafarta min da Allah, ki yafe min laifin da na miki.
Amma ka san akwai jaririnka a wajena?
Akwai ɗana a wurinki?
Ƙwarai ma kuwa.
Yana ina?
Zinat. An dawo daga.
Ina ɗana yake da Allah?
Amma Nasir, da Allah ka yi haƙuri ka koma wurin jinyarka. In ya so mu za mu neme ka da kanmu insha Allah sai mu zo mu tattauna. Allah ya sauke.
Abdul. Waye wannan kuma?
A wannan wani abokina ne wanda muka yi karatu tare da shi.
To me ya same shi?
Ya dan samu matsala ne a spinal cord ɗin shi.
Allah sarki. To Allah ya ba shi lafiya.
Amin.
Ni zan tafi.
Abba.
Na'am.
In ba za ka damu ba zan so ka bani dama ina son tafi Gombe yanzu yanzu.
Gombe kuma? Daga samun sauƙin za ka iya tafiya?
Zan iya.
To shi kenan ba matsala. Ka je da direba na in ya so sai ku dawo tare da ita. Ka ji ko?
To shi kenan.
Eh, ba matsala.
Kai nake so, kai nake gani, kai namijina. Dawo, dawo mini ka dawo, in babu kai ya zan da raina. Dawo, da na sani ashe ba daɗi na ji a jikina. Dawo, ka dawo.
Ya Abdul, me ya kawo ka? Kaga, dan Allah dan Annabi, karfa min asiri ka fita. Ka je, dan Allah ka tafi daga cikin ɗakin nan. Ka fita. Dan Allah ka raba ni da
Babu inda zan je, sai dai ke idan zaki fita ga ƙofa nan ba zan taɓa hana ki ba.
Kaga, dan Allah ka taimake ni ka tafi. Ka san ba zan iya fita daga cikin ɗakin nan in barka ba. Dan Allah ka tafi.
Ashe kenan har yanzu kina so na. Kamar yadda ni ma ba zan taɓa yi haƙura da ke ba har abada.
Dawo.
To ki kwantar da hankalinki. Na zo miki da albishir mai daɗi. Allah ya ga haƙurinmu da sadaukarwarmu. Ya kawo mana mafita a yanzu.
Dawo, ka dawo, ka dawo.
Mafita kuma.
Ka ji mijina farin ciki.
Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Ka rufa mana asiri. Allah ya saka maka da alkhairi. Yanzu kana nufin har matarka bata san cewa wannan yaron ba ɗanka ba ne?
Babu wanda ya sani. Daga ni sai ku sai kuma Allah. Kuma na faɗa masa a gida ma cewa zan bar wa Zinat yaron har abada.
Allah ya saka maka da alkhairi. Mu dai sai dai a dai ci gaba da yi mana addu'a. Kuma har yanzu ga muna muna ci gaba da neman gafara wurin Ubangiji. Yaro ya zama ɗan gata. Ya sami iyayensa guda biyu, kowanne yana son sa kamar shi ya haife sa.
Allah ya yafe mana baki ɗaya.
Amin.
Sai da abin nan ya faru, tukunna na san ba wanda ya fi kowa sona a duniya kamar ki.
Hatta iyayenmu ba su kai ki suna ba. Akwai wata tafiya da zan yi. Zai iya yiwuwa ba zan dawo ba. Ina neman addu'a daga gare ki.
Tafiya kuma? Ina za ki je? Don Allah kar wannan abin da ya faru ya sake aikata abin da za ki saba wa mahaliccinki.
Ba akan abin da ya faru nan ne yasa zan yi tafiyan nan ba. Zan yi tafiyan nan ne saboda neman kusanci da Ubangiji ne.
Kin ga, don Allah kar ki tsorata ni. Kar ki sa na fara tunanin cewa ba za ki dawo ba.
Kar ki damu. Amma tafiyan nan bana son kowa ya sani. Don Allah. Hatta mijinki. Bana son ki gaya masa. Za ta iya yiwuwa na dawo. Za ta iya yiwuwa kuma ba zan dawo ba. Amma idan kin ga ban dawo ba, to rashin dawowa ya fi dawowa na alkhairi.